Assalamu alaikum 'yan uwana jama'a jihar Zamfara.
Dodo ba al'ummar jihar Zamfara ci gaban shi ba. Dodo abinda a gaban shi kujerar Dauda kawai. Bai da wata ƙiyayya sai Dauda, Dauda dai, Dauda dai, Dauda dai, Dauda dai. Ba al'ummar da suka mai wahala jihar Zamfara yake kallo ba. Ba hukumar da al'umma ke sha yake kallo ba. Sai a ɗauko wannan a turo shi media ya yi soke-soke a turo, kuma bai hidda shi ga komi. Ni kiran da nake ga ministan tsaro, ya aje ƙiyayya kujerar gwamna, ya tausaya ma al'umma da ake kashe.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya, ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources, masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ku inganta injinan ku da man Ipcon Oil, gamzaki mai fita da spy.
Kallonmu da sauraronmu da wayanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan TV da ke Gusau, jihar Zamfara, Najeriya, inda muke kawo maku shiraruwan siyasa na harshen ka alƙalinka, inda muke gayyatar masana, 'yan siyasa, 'yan kasuwa da sauransu. A wannan ɗakin namu muna tare da Honorable Mustapha Umar Karaduwa, sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya, kuma canji na sarkin yamman Sokoto. Sunana Yusuf Hashim Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kama daga YouTube, Facebook, Instagram, TikTok and Twitter, wadda ta koma X. Ranka yadda, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Yawwa, barka kare.
To, ranka yadda, wannan shine karo na farko za mu iya cewa inda ka ziyarce mu a wannan studio namu da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Kuma inda za mu tattauna tare da kai akan abin da ya shafi harkar siyasar jihar Zamfara da arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Ranka yadda, gashi mun ga wannan gwamnati mai albarka, gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare, kuma mun san kai ne gaba-gaba wurin kare wannan gwamnati da duk inda ake kare ta kai da fata. Mun ga an raba mukamai a gidan gwamnatin jihar Zamfara da kuma alkhairai kama daga motoci daban-daban, kuma ba mu ga ka a wannan wurin ba. Shin ko menene dalili kuma ba mu ji sunanka ba a wani mukami ko wani appointment da aka yi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko, kamar yadda kace, wannan shine na farko zuwa na wurinku. Ina ganin na yi hira da kai, wannan ba ita ce ta farko ba, sai dai kila zuwa na nan ofis ɗinka ya kasance na farko. Abu na biyu, maganar raba mukamai ko wasu kyauce-kyauce wanda mai daraja Gamjin Gusau ya yi, wayanda ba ga huskar sarkin yaƙi ba ko ba a ji sunan sarkin yaƙi ba, wata magana ce can ta 'yan ada wadda suke yama ɗibi. Abinda nake son a fahimta, ita siyasa riga ce, babbar riga, kuma babu dole yau idan aka ce gwamna zai yi abu don kana bugun gaba da kai wani ne a jam'iyya ko kai wani ne a gidan gwamnati ko kai wani ne a gwamna, a ce dole duk abin da za a yi sai an gane ka. Wannan ba siyasa, shi wannan ba siyasa bace, ba tsarin siyasa bace. Akwai yan PDP da dama kamin sarkin yaƙi wanda duk ba ga huskokinsu ba. Majalisa Gamjin Gusau tsarin abubuwa yake bi daki daki, ba tsarin mahaukata ba. Shi yasa na ce shi shugabanci yake yi, ba mulki yake yi ba, domin mulki daban, shugabanci daban. A cikin shugabancin nan ba ma wanda ya sa ran zai wa'annan mukamai. Su ma wayanda aka ba mukaman nan yanzu, inda zaka hira da su, ba wanda aka kira aka ce gobe za a baka mukami. Cikin wayanda aka ba kyauta, ba wanda aka kira aka ce gobe za a ba kyauta. A'a, ya tsara abin yana cikin rayuwa ta domin ya saka ma al'ummar da ake gani sun wahala tare da shi. To kaga kenan a ce dole sai an ga wai sarkin yaƙi ko sai an ga sunan sarkin yaƙi, wannan wata magana ce 'Yan adawa ke son su ɗiba su yarda da ita, wanda ni ko a jikina, saboda ni ba gidajen sarkin siyasa ba ne, ba kuma ba kwaɗan siyasa ba ne, kuma na san menene siyasa. Ko gidan mai gidana wanda shine Ummul Abai sai PDP, yau zai yi mitin gida ne ya raba abubuwa, ba a ga sarkin yaƙi ba, kuma ba shi ke sa a ce ai ya wulaƙanta sarkin yaƙi ba. Kowa da irin nashi matsayi daban. Duk haka mai girma gwamna, babbar godiyar da nake mai kullum da jin daɗi na yadda wayannan mutane aka ɗauko su aka yi musu appointment, an ƙara faɗaɗa siyasa. Kuma yanzu wanda bai iya kai wani wuri zai kai ga wayannan mutane. Wayannan mutane kuma su ne yanzu gwamna ga al'ummarsu, kuma su za su taimaki al'ummarsu. Wayanda aka ɗauki kyauta aka ba gwamna, ya nuna suna cikin rayuwa ta yi, ya saka musu da abin da suka yi. Su ma har su mutu ba su mancewa, kuma sun san gwamna bai wulaƙanta su ba, kuma sun tabbata gwamna mai alkawari ne ya cika. Don haka wannan tsari babu magana ba a ga sarkin yaƙi ba ko mene, duk wannan ba abin da ya dame da wannan maganganu na yan adawa ne, na yan yarhi ne, kai ɗan jarida.
To ranka yadda kasancewar da kai inda ake kare wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal Dare, kai muke gani a kafafen yaɗa labarai tun daga social media da gidajen rediyo da gidajen TV. Shin ya ake yi kake gudanar da wannan program da kake yi? Shin gwamnati ke ɗaukar nauyinka ko kai kake ɗaukar nauyin ko wasu kwamishinona ko wasu makarrabai? Saboda ko ina da mun buɗe rediyo an buɗe TV sai a ji ka. Amma ya sirri yake?
To wannan yana ganin na sha irin wannan magana, kuma tun da ka tambaye ni kuma zan sake maimaita wannan magana, kuma duk wanda ya san ni wannan magana da zan faɗa haka take. A ka san shi so duk abin da ka ga baka ta kai shi tsakaninka da Allah ba, ba son abu kake ba. Kuma so na sa ka yi abu, duk abin da za ka yi don ka kare mutuncin abin da kake so za ka yi. Allah ya sani na sha faɗa, duk abin da kaga sarkin yaƙi na yi da kuɗi na nake yi. Duk program da za ka ga na yi gidan TV, gidan rediyo, wacce barkata ce, ni ke ɗaukan nauyin kaina. Duk wani babba da a jihar Zamfara, babu wani mutum guda mai daga hannu ya ce ni na taɓa biya ma sarkin yaƙi program na saƙon guda, ba na kwana guda ba.
To amma wasu na ganin cewa kamar ɗaukar nauyin ka ne ake.
To ai ko ɗauka ake, na faɗa yanzu in akwai mai ɗaukar nauyi na sai ya hito sai ce a sarkin yaƙi ƙarya yake, ni ke ɗaukar nauyi ne ina biya mai. Babu shi duk Zamfara. Duk abin da nake da kuɗi na nake shi wallahi. Duk haka mu muna yi ne domin ci gaban al'ummar jihar Zamfara da soyayya da madaraja gwamna. Kuma duk jihar Zamfara da mai gida, mai gida na shine gwamna. Na sha faɗa, duk jihar Zamfara da mai gida, babu wani wanda zai ce a ni na buga ma sarkin yaƙi waya ya tare Zamfara, a'a ni ke ɗaukar nauyin sarkin yaƙi ga kula da lahiya ta ko abinci ne, a'a ni ke ɗaukar nauyin sarkin yaƙi ga wurin kwana ne. Babu shi duk Zamfara. Ka fahimce ni? Kuma ban da mai gida duk Zamfara wanda ya wuce gwamna. Ni gwamna nake yi direct, gwamna nake yaɗawa, manufofin shi nake yaɗawa, ayyukan shi nake yaɗawa, kuma alkhairan da yake nake nuna mutane kuma mutane na gani. In akwai na biyu shine Ikira Aliyu Bilbis, sanata na Santara, wanda ya kula da ni bakin gurguru, ya san mutunci na, ya san kima ta, kuma ya san daraja ta. In akwai wani shine dan autarsu kuma kaninsu Alhaji Kabiru Jagaba, Kabiru Dauda Lawal Dare. Domin a yanzu ma ana tabbatar maka babu wani wanda nake da connection da shi direct wanda yau in na shiga matsala ta zama wanda zan daga waya in kira wanda ya ci Kabiru. Ka fahimce ni? Duk ka babu wani wanda zai ce maka yau ya ɗauki nauyin sarkin yaƙi da ₦10 yau ina cikin wata na tara. In akwai shi kuma na ƙalubalantar ya hito. Ka kenan ya akwai mai ɗaukar nauyin sarkin yaƙi na yi kaɗan hito in yi wannan magana. So ni ina yi domin al'ummar jihar Zamfara su fahimci cewar siyasar da aka baro baya ba irin ta bace wannan. Siyasar da aka yi baya ta 'yan yankan wuƙa, ta 'yan hujja jari, wannan siyasa ce ake ta shugabanci ta al'umma, ana baje ta ga waiwai. Kuma duk abin da na faɗi daga wata 1 zuwa 8 9 yanzu, babu guda wanda wani ya isa hito ya ce sarki yaƙi ƙarya kake koyi tracking dina. Baka taɓa ganin na yi wani ya zo mai da martani ba, ba adawa, saboda ya san abin da na faɗi wallahi gaskiya na faɗi, kuma ya tabbata ko yana ƙin Allah abin nan bai iya gardama gare shi, saboda madarasa Gamjin Gusau Allah ya kawo shi, kuma ya yarda da Allah, kuma ga Allah ya dogara, kuma Allah ke ba da mulki, bai yarda da wani ƙato zai bashi mulki ba. Shi Allah ya riƙe, kuma Allah ya bashi mulki. To kaga duk wanda ya yarda da Allah ke ba da mulki ya saki wani ƙato, to dama Allah zai taimake shi. Domin ai a nan jihar Zamfara mun gani akwai sanda ake cewa waye Dauda mi garai matiyaci, bai da kowa, bai da komi, ka tahi ka tahi.
Sai Allah ya ce ka tahi, ka tahi, zai zama gwamna, mai kowa mai komi zan tika shi tayi. To kaga duk sanda ka riƙe Allah, je ku yi hira da wani wanda ya burge ni, duk maganganun da ya faɗi ba inda za ka soke shi, duk ya ƙarshe, saboda ya yarda da Allah ke ba da mulki. To duk wanda ya yarda da Allah ke ba da mulki, ka nuna ma wani wancan bai ba da mulki, Allah ke ba da shi, ko ya yarda da a'a wallahi in ban bi wancan ba waɗuwa zan yi, sai ka waɗi. Duk ka Dauda Allah ya riƙe shi yasa mu ko muka yarda da mu bi Dauda, mu yaɗa manuhohin shi, kuma mu sai da rayuwarmu, domin aini duk a Zamfara babu ma mai tallar rayuwa irina. Ni kaɗai na san ƙalubalen da nake gani, amma ba wanda ke sani. Nakan tsallake saboda ni ba ɗan jigale siyasa ba ne. Na sha ƙalubale iri-iri, na sha wannan gwagwarmaya Katsina, a yi tracking ina gobe a kamo ni, jibi a yi tracking ina, duk mutum ban tsoro ba. Ka fahimce ni? Buhari ya je Daura gudu flyover, an je wai an ce ni na haɗa tawaga ina Kano an kamo ni, duk wannan mutum ban tsoro ba. Tinubu a makarrabai ne sun ce a kama ni, ina taya ina tangadi ina koyon taya tai ina Kaduna an kama, duk wannan mutum ban tsoro ba. Kuma har gobe in dai ga siyasa ne, billahi allazi la ilaha illa ban taba fargaba ba. In kaga na ce wancan mutumin banza ne, mutumin banza ne. Ko mi girma ne, in mutumin banza ne, mutumin banza ne. Kuma ko jam'iyya ta yanke ta PDP baka da unhwani, wallahi sai na yaƙe ka. Ko mi girman ka, ba gashe mana ba, ba shi ya ci amana mu Katsina ba, ya yi mana antifati, ya zalunce mu. Yanzu ba gane yaran APC da mutum uku ba, kamar Shema ya dawo APC da mutum uku ya kamu kuya. Ni sarki yaƙi yanzu koma wata jam'iyya, billahi lazi sai na ba mutane mamaki. Jiha 19 babu jihar daban da al'umma wallahi, kuma babu gidan rediyon da ba a hira da ni, jiha 19. Duk haka ni abin da na sani, Dauda mutumin kirki ne, Dauda ya to da kyakkyawan manufa, Dauda ya zo da niyyar ceton ƙasa, kuma dole irin mun mara mishi baya an gwagwarmaya, mu sai da mu ko da za a kashe mu, mun san in an kashe mu ma mun sai da mu inda ya kamata mu sai da shi, mu sai da shi katon banza ba.
To kasancewar yanzu wannan gwamnati ta ku tana cika shekara ɗaya.
Na'am. Na'am.
Ana cikin bukukuwan ma sai Allah ya kawo wani ɗan ibtila'i na rasuwa jigo a cikin jihar Zamfara.
Na'am. Na'am.
Ina ganin shi yasa bikin ya dakata sai zuwa kila tofi nan da kila yan kwanaki.
Na'am. Na'am.
Ya kake auna ci gaban da aka samu a wannan gwamnati da kuma gwamnatocin baya?
To alhamdulillah, ni kullum inda nake wa Allah godiya, tun ran da na zo nake tallatawa nake faɗin 'yan jihar Zamfara sai sun yi dariya, babu inda na ji kunya. Duk wanda ya san waccan gwamnati baya, idan ka shigo jihar Zamfara ba ka gane ina ne jiha ina ne local government. Da ka zo lala ka kama shiga ramu cikin garin birnin Gusau, sai ka je wata local government ma baka shiga ramu ba. Amma yau Allah na shi iko, yau ga jihar Zamfara ta koma kamar Kaduna, saboda kishin wanda ya anshi gwamnati, ba kishin aljihun shi ba. Sannan duk ɗan jihar Zamfara ko ƙauye yake ko miƙe ya ce da Allah, ba zai iya suka gwamnatin nan kan sata kuɗin al'umma ba, ba zai iya suka gwamnatin nan kan kasawata na ɓangaren lahiya, na ɓangaren ilimi, na ɓangaren cigaban noma, na ɓangaren zama lahiya. Wallahi ba ka iya suka gwamnatin nan. Sai dai ita ƙiyayya daban, adawa siyasa daban, maƙiyi daban, kuma ɗan siyasa daban. Duk haka jihar Zamfara ko a yanzu aka ce mai daraja Gamjin Gusau rubutar zane ya aji, wallahi ya biya 'yan Zamfara, kuma ya bar tarihin da sai an shekara 50 abin da ya gina jihar Zamfara wallahi bai ƙare ba. Duka kullum nike godiya in yi alfahari in hito in ɗaga hannu, domin a lokacin da nake huɗu cewa suke ba kucin banza, mi Dauda zai yi ga yanan sai ya wuce wuce ke ƙaryar banza ƙaryar wohi. To yau ina wanda zai zo ya ce min ƙarya nake ko na zama mahaukaci? Ashe haukata ni mai alalisi ce, ba hauka nake ta totalin ko kodin ba. Duk haka Allah ya saka mu da alheri, yan jihar Zamfara su ci gaba da haƙuri, albarkacin Annabi Muhammad Alqur'ani, ci gaban da za a samu jihar Zamfara wallahi sai ya yi wannan linkin balinkin. In dai a shekara ɗaya an samu wannan, ku jira shekara 8, ya shekara 8, wallahi ina tabbatar maka ɗan jihar Zamfara sai ya ce kila wallahi tallahi Abuja yake da yadda Allah.
Honorable, kasancewar lokaci abu na kusa da ƙarshe. Wannan gwamnati kafin ta kafu ko kafin ya samu nasara shi mai girma gwamna ya fuskanci ƙalubale kala-kala. Wasu na kallon shi a matsayin shi ba ɗan siyasa ba, wasu na kallon shi bai da kowa, wasu na kallon shi a matsayin ba kowa bayan shi. Kusan za mu iya cewa duk 'yan siyasar da a jihar Zamfara suna jam'iyyar APC da tsoffin gwamnoni, tsoffin sanatoci da sauransu. Kwatsam sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Amma wasu kuma suna kallon yanzu har yanzu wannan abun ya yi tasiri na cewa shi ba ɗan siyasa ba, saboda 'yan siyasa suna kokawa a matsayin irin ba a kula da su saɓanin yadda aka fito. Yanzu kana ganin wannan ba ƙalubale ba ne ba irin yanzu a jihar Zamfara inda akwai Matawalle tsohon gwamna wanda ministan tsaro ne yanzu, kuma akwai Abdulaziz Yari, kuma akwai Marafa, akwai Sanin Jaji. Kana ganin ba za su anshe wannan kambu a wurin shi ba saboda kasancewar kila bai kulawa da 'yan siyasa da sauransu? Kana ganin 2027 mutanen nan ba za su dawo ga mulkin su ba?
To, tun da kai maganar Matawalle, ai ya tafi kenan. Domin shi ba da Allah ya yadda ba, abin da ya shi wani ke ba da mulki, shine Allah ya jarabce shi ya faɗi. Domin da tun farko da Allah ya daga lokacin da yana zaune a banza aka kira shi kotu aka ce shine gwamna, kaga lokacin ya yarda da Allah. Daga baya da bai yarda da Allah ba, ya taho ya nuna sai ya bi wani sannan wani ya bashi mulki. Sai Allah ya gwada mai shine tuta mulki, shine mai sha'u sai ka da shi. To ko ya dawo gobe, ai dawo banza ce. Domin wayanda za su mara mai duk wanda ake ƙirga, dama mutum guda ne zama magana kashi irin Sani Jaji. Duk gwagwarmayar da aka yi dawo APC, Sani Jaji ne ya mai riga, ya mai uwa, ya mai uba, ya mai komai. Domin dukkan su ba su ma son ya dawo APC don sun san bakin jini ne, sun san da ya dawo kada su zaɓe za a yi. Amma Sanin Jaji ya yi ruwa, ya yi tsaki, ya yi bakin jini ga manyan jihar Zamfara APC. Dodo ran da zai koma APC kasa kwana ya gida na gidan Sani Jaji ya kwana. Amma yau kuma wasu ke kulla masharri Sani Jaji, wasu ke bi da baƙar yadiya Sani Jaji, wasu ke bi da mugun nuhi Sani Jaji. To ya za a yi ko samu biyan buƙata? Wanda ya maka riga ya maka wando ka bi shi da sharri kuma ka ce alheri kake son ka zo, na rantse da Allah baka canta alheri, don ba a taɓa saka alheri da sharri ba. Wannan cin amana da suka wa Sani Jaji ita kadai ta ishe su, ita kadai. Domin duk ɗan APC da jihar Zamfara ba ce ba kowa hula ba. In kana neman waliyi sahabi wanda ya bar ma Allah ya dangana, wanda shi bai ma son ya ɗauki abu ya baka ka zo ka faɗi, wanda bai ma son kai mai yama ɗiɗi, yawa Allah bauta, yawa Allah hidima, yawa mutane hidima, yawa jakkai hidima, yawa tsuntsaye hidima, wallahi sai Sanin Jaji. Dukansu wallahi sai Sanin Jaji. Ni na gaya ma wannan. Shi yasa kaga duk sun dabirce. To waɗanda ma ɗansu ɗan uwansu wanda ya ruwa musu asiri suna neman tona mai asiri, ina ga wanda suka ce ba kowa ba ne ya zama gwamna su dawo su yaƙi da shi. Ai Dauda ya wuce da sanin su, ya wuce da sanin su. Yadda suka san Sanin Jaji ya wuce da sanin su, haka wallahi Dauda ya wuce da sanin su. Don kuwa kamar ta wallahi ne wahala kai ne. Ai tun da baka yadda da Allah ke ba da mulki, wallahi baka samu mulki. Kuma ka gama ka dawo, ni zan ga da za a yi takara. Ai shi ya zama sun kare da shi. Don yanzu yan zawar ko tsaye da takara ce APC sun yi shawar Sanin Jaji da Matawalle, don sun yi sanin darajar Sanin Jaji, sun yi ganin mutuncin Sanin Jaji. Amma kana ɗauko mutumin da kawai yanzu tun ran da aka mai minista, me ya uwa na jihar Zamfara? Wani taimako kama jihar Zamfara?
Amma jiya ya yi bidiyo ya ce shi duk abin da Zamfara take ciki yana damun shi, kuma yana iya wani idan a kai ga matsala ba ma jihar Zamfara ba, arewacin Najeriya da Najeriya ba.
To na rance da Allah ƙarya ce. Wannan bidiyo ya ne na ra'ayin shi irin wanda ya saba. Kai ministan tsaro sai ya yi bidiyo ya gaya ma duniya yana jan abin da ke damun shi jihar Zamfara. Kai da yanzu ofis ɗinka za ka rubuta ka ba da umarni a baka jami'an tsaro ka zo jihar Zamfara, duk inda barayin nan suke, wallahi tallahi Matawalle bakin gurguro ya san inda dabas take, ya san inda barayin nan ke gungu, ya san suwaye manya-manyan mutanen nan, kuma ya san yadda za a yi a kashe al'umman nan, a kai a watsa daban nan. Ba ka yi wannan ba sai yanzu ka hito haihuwan bidiyo na yawo kana cewa ka damu, ka damu ina, ina ka damu?
Amma baka mance ba, shi Dr. Dauda Lawal Dare ya yi kamfen ne a matsayin matsalar tsaro, kuma ya ce zai kai ƙarshen matsalar tsaro.
Wato abin da nake so su zura mai ido, to ba yan jihar ba ne kenan.
Sun ka zura mai ido na ce
Kenan sun zura mai ido a matsayin su a kashe masoyansu, a kashe yan uwansu. Yanzu shi kenan don ina faɗa da kai yanzu na dambe da kai, kawai sai in to in ji an kawo min bam unguwanmu, akwai ɗiyana, akwai ɗiyan makwabtana, ka kawo min bam, shi kenan sai in bari bam ɗin kawai. Dodo ba al'ummar jihar Zamfara ci gaban shi ba. Dodo abin da a gaban shi kujerar Dauda kawai, bai da wata ƙiyayya sai Dauda, Dauda dai, Dauda dai, Dauda dai, Dauda dai. Ba al'ummar da suka mai wahala jihar Zamfara ke kallo ba, ba hukumar da al'umma ke sha yake kallo ba. Sai a ɗauko wannan a turo shi media ya yi soke-soke, a turo kuma bai hidda shi ga komi. Ni kiran da nake ga ministan tsaro, ya aje ƙiyayya kujerar gwamna, ya tausaya ma al'umma da ake kashewa. Wannan shirme ne, ya dawo taimaka. Yanzu ga Maradun mahaihuka inda aka haife ka, ka ƙyale cikin bala'i, ka ƙyale cikin masifa, kana ministan tsaro, ba ka majin kunya a ce wai kai ne dan wannan yanki, kuma ka zo kana faɗa da gwamna. Kuma gobe don an rama yan jihar Zamfara wai a ce wai irin wannan ne za a tsaye da takarar gwamna. Allah shi kai mu 2017, muna nan muna jira, wallahi muna nan muna jira. Ai mu dai muna nan, kuma da yadda Allah, da yadda Allah ba za mu mutu ba sai mun kai wani lokaci. Sai na rawa na baka tarihin ce to an ƙara sallama tai. Ai bai taɓa cin zaɓe ba, shi da ma bai iya cin zaɓe, shi da ma irin maciji ne mai shi, sai dai a yi rami ka shiga. Ai shi sa ga yana ce mai sinafa, Saboda shi maciji ne. To zaɓe ci bai taɓa cin zaɓe, kotu ke bashi. Ko yanzu ba abin da ya aje kotu za ta ashe ta bashi. Don kuka yi ta jiran kotu, ya yi ta jiran kotu, amma dai da sunan ƙuri'a. Dauda gwamnan gobe, gwamnan jibi, gwamnan gata, dodo babaye da kai da jihar Zamfara da yadda Allah.
Sarkin yaƙi, menene saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara da Najeriya?
Saƙona ga al'ummar Najeriya da jihar Zamfara, musamman dai ga manya-manyan malamanmu na jihar Zamfara, babu abin da zan ba da saƙo, ku ci gaba da addu'o'i nan da kuka saba. Mun san malaman jihar Zamfara mutane ne masu addu'a ba dare ba rana, mutane ne masu yin addu'a Allah shi ba jihar su zaman lafiya. To malaman jihar Zamfara, don Allah da Annabi ku ci gaba da addu'a Allah shi ba wannan jiha zaman lafiya, kuma ku ci gaba da addu'a Ubangiji wannan bawa da Allah ya kawo ya shugabanci jihar Zamfara, Allah ya iya mai ba da iyawa ta ba, kuma inda yake da kurakurai, domin dan adam ne aziji, ni ban isa in ce Dauda bai kuskure ba, dan adam ne kamar yadda nake dan adam. To inda ya kuskure Allah shi bashi ikon gane kuskure ne kuma ya zo ya gyara, kuma inda ya daidai Allah shi ƙara bashi iko ya ci gaba da daidai don isa Annabi Muhammadu Alƙur'ani.
To masu kallon da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Mustapha Umar Karaduwa, kuma sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya, kuma canji na sarkin yamman Sokoto Alu kenan. Muna godiya bisa ga wannan gayyata tamu da ka ansa da kuma kawo mana wannan ziyara da kai. Muna godiya.
To ni ma ina godiya.
Sunana Yusuf Hashim Sani, ni ne ya jagoranci akalar wannan shiri tare da mai ɗaukar mana hoto Yahaya Muhammad. Kuma a cikin wannan shiri insha Allah za mu ci gaba da kawo muku shi lokaci bayan lokaci, ba don komai ba don faɗakar da al'umma da ilmantar da su. Insha Allah wani sati ma za mu gayyato wani bako inda zai mana fashin baki akan siyasa.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya, ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon lubricant.
Ku inganta injinan ku da man Ipcon Oil, gamzaki mai fita da sifayi.